Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu mai taken. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku sabon novels ɗinmu mai suna Bin Abin da Zuciya Ke So. Bin Abin da Zuciya Ke So littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai muna roƙon da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Bin Abin da Zuciya Ke So, babi na farko. Wanda aka yi ya sa mai gadi ya fito da saurin shi daga ɗakin shi that is just beside the gate, ya zare sakatan gate ɗin ya wangale gate ɗin saboda motar ta shigo. Wangale gate ɗin da aka yi ya sa wata 'yar budurwa da ba za ta wuce 25 to 26 years ba da wani matashi ke zaune gefenta kan plastic chair, yana sanye da bugaggiyar shadda milk, duk suka ɗago kansu suna kallon gate ɗin ganin wanda zai shigo ciki. Da alamun taɗi suke yi abinsu, don kowannen suna ɗauke da murmushi kan fuskar shi. Motar gidansu ne ta shigo har zuwa inda ake fakin motar yayi fakin. Buɗe bayan motar aka yi, wata yarinya fara da ke sanye da jeans da t-shirt ne ta fito ta tsaya tana turo baki ta yi kini-kini da rai. White flat shoe ne na Vin a 'yar ƙaramar ƙafarta da dududu size ɗinta ba zai wuce 37 ba 'yar ƙafar, sai pencil jean ɗin jikinta da ya tsaya mata a daidai idon sawu. Ƙafarta na hagu sanye da wani haɗaɗɗen leg chain da ɗaya kamar 'yar faran waist ɗin ƙafar nata. Ya ma ƙafar nata kyau sosai ba na wasa ba, dan silver color ne, ba ƙaramin kamata sky blue jean ɗin chinos ɗin yayi ba. Bata da wani girman ass but is a little bit, sai dai tana da wani mahaukacin hip scoop, irin matan da ake ce ma slender shape kenan. Wani white non logo t-shirt ne a jikinta. Ta saka wani simple necklace mai hawa uku masu ɗauke da pendant ɗin moon shape. Babu komai kan fuskarta, bata sa makeup ba, sai ɗan ƙaramin sky blue ɗin da ta sa. Bata da wani tsayin kirki, ba dai gajera ba ce, sannan bata da ƙiba, kawai she is super portable. Bata da girma kuma ba za ka kira ta ƙarama ba. Kallon direban da ya buɗe ƙofa ya fito ta yi bayan ya kashe motar. Turo baki ta yi tare da hararen shi cike da tsiwa ta ce, "Kai Isa, ba za ka bani jakana ba? Ni na gaji da tsayuwa." Da sauri Isa direba ya zo wurin cike da girmama ya ce, "Sorry autan momi, ɗan gyara na ɗauko miki." To matsawa gefe ta yi tana kwafa tare da kama ɗinta da hannu ɗaya tana jiran shi ya ɗauko mata jakan ya bata. Wani backpack ya ɗauko mata irin na 'yan matan nan da 'yan makaranta ke amfani da shi da ake goyawa a baya, fari, ya miƙa mata yana murmushi ya ce, "Yawwa to ungo gashi nan na ɗauko miki auta." Hannu ta sa ta fizge jakan kamar ana faɗa, sannan ta juya ta fara tafiya tana fita daga parking tent ɗin ta cikin yard ɗinsu. Das das take tafiya kamar ba ta so ta yi, hips ɗinta na juyawa, gashi jeans ɗin ne a jikinta abin look so alluring to the eyes. Tun daga nesa take balla ma ya Sadiq da ke kallonta cike da takaicin ta harara. Sai da ta ƙaraso wajen ta ja wani mugun tsaki ta ce, "Ba shi ko tara eh an wani kafe mutum da idanu kamar za a tsokane min jinin jiki. Sa ido dai sana'ar banza ne." Ta wani fari da ido sai gaba abinta ba tare da ta gaida ko da mutumin da ke gefen Siddiƙa ba. A zuciye Saddiƙa ta tashi daga kan kujerun za ta bi ta. Da sauri Sadiq ya riƙe mata hannu ya ce, "Me haka, ina zaki? Ki bar ta, yarinya ce, baki gani ba?" Cikin fashi Saddiƙa ta fizge hannun ta ce, "Baby, wallahi duk rashin kunyar ta tai da ni, ni kaɗai ba zan ma tanka ta ba, amma tsabagen rashin kunya ta kalle mu ta ja tsaki sannan ta ce mana sa'idawa. That an insult, wallahi sai na fasa mata baki yau a gidan nan." Kafin ya ma yi magana ta fisge hannunta ta yi ciki, tsabagen yadda ƙirjinta ke zafi yana ta farfasa saboda yadda auta ta musu ita da Sadiq rashin kunya. Haba mana, a gaban wanda za ta aura za ta disga ta. Buɗe ƙofar falon nasu ta yi ta shiga daidai auta da ke shirin shiga korido. Ta waigo jin an buɗe ƙofar. Harara ta balla mata cikin murya ƙasa ƙasa ta ce, "Mayya ta biyo ni." Da wani irin gudu Saddiƙa ta nufo ta don ta ji mai ta ce, wai ita ce mayya. Ganin Saddiƙa ta biyo ta da gudu yasa ta yunƙuro ta za ta gudu, amma ina, Saddiƙa ta riga ta cafke bayan riganta ta fisgo ta a zuciye ta buga ta da bangon korido. Cikin fushi ta ce, "Uban waye Sa'idawa? Su waye za su shanye miki jini sanan?"
Wa kike ce ma mayya? Zaro idanu ta yi cike da rashin kunya tana ƙoƙarin ture hannun Saddiƙa da ta takumo gaban white T-shirt ɗinta. Ta ce, "Me haka kika ɓata min white riga na? Wallahi sai kin wanke shi. Ki sake ni na ce ko." Buɗe ƙofar wani ɗaki da ke corridor aka yi, wasu 'yan mata guda biyu suka fito, duk sun fi autan girma, alamun yayyunta ne su ma da ke kama da Saddiƙa sosai. Black Beauty da su. Ɗaya daga cikin su wacce daga ni ita ke bin Saddiƙa ta ce, "Yauwa iya Saddiƙa, ci mana uban mara kunya, shegiya mai idanun muzuru." Cike da tsiwa tana ƙoƙarin ture hannun Saddiƙa ta ƙwace kanta ta ce, "Eh, ke kuma mai idanun gafiya, gafiyan ma mai cin ƙashi." Dariya ta yi sosai ta ce, "Eh, gwara dai gafiya mai cin ƙashi da muzuru mai satan kaji. Kin ji ya Saddiƙa, lallasa ta, dama a tiƙe nake da ita." Buɗe wani ƙofa aka yi da ke facing corridor. Alamun ɗakin shine ko dai master bedroom ko kuma ɗakin wani babba a gidan ne. Wata mata ce baka, ita ma Saddiƙa na kama da ita sosai, ta fito da aƙalla za ta yi shekaru 54. Dattijuwa ce amma jikinta na da kyau sosai. Tana sanye da doguwar rigar atamfa da aka mata stonework. Hayaniya da ta ji yasa ta fito a gurguje daga bayi, dan tun ɗazun tana bayi. Ganin yadda Saddiƙa ta cakume auta yasa da sauri ta jawo ƙofar ɗakin. Tana ma Saddiƙa wani irin mugun kallo ta ce, "Me haka kika cakume auta? Kashe ta zaki?" Cike da faɗa da jin haushi Saddiƙa ta ce, "Momi, wai yarinyar nan ni da ya Sadiq za ta kalla ta ce masa idawa, sannan wai za mu shanye mata jini, kuma wani take cewa mayya." Da sauri auta ta caɓe magana cikin muryarta mai zaƙi da daɗi kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, ƙarya take mini. Ai ni ban ce haka ba, su ne ke ta kallo na kuma sai harara na ya Sadiq take yi fa. Ni ban mata komai ba daga dawowa na." Kafin momi ta magana Saddiƙa ta buga ta da bango tana jijjiga ta. Ta ce, "Don ubanki ni nake miki ƙarya? Baki da kunya ko? Saboda kin ga kin yi girma ke ma kin fara cika." Cike da jin daɗi Lubabatu mai bin Saddiƙa ta ce, "Yau ya Saddiƙa, ki gurje shegen bakin da take mana rashin kunya da shi a bango, shegen bakin kamar tsuliyan kaza." Harara auta da ta fara kuka ta watsa ma Lubabatan, ta fashe da kuka ta ce, "Muguwa kawai, algum a gulma wuya, ai na dai fiki nonon kuma dai da fuska ki kaman abinci." Yau wajen Lubabatu ta yi cikin son ta jibge ta je, "Da ni kike?" Lubabatu ta yi wajen ta da ɗaga hannu za ta sharara mata mari. Momi ta daka musu tsawa. Saddiƙa, Luba duk ɗago kai suka yi suka kalle ta. Harara Momi ta zuba musu ta Saddiƙa da har lokacin ke cakume da auta ta ce, "Cika min yarinya kafin na mugun saɓa miki." Sakinta a hankali Saddiƙa ta yi da sauri auta ta yi wajen Momi ta faɗa jikinta ta saki kuka. Cikin kuka ta ce, "Momi, kin ga ya Saddiƙa ta shaƙe min wuya, kashe ni take so ta yi. Momi, ki ce mata kar ta ƙara ce min na fara nono, ban so." Ta fashe da kuka sosai, ta tsani in sun faɗa su ce mata haka. Shafa bayan ta Momi ta cike da lallashi ta ce, "Zan musu magana ta Allah ba tasu bakin ji, je wuce ɗakin ki wanka, zan kawo miki abincin ki yanzu nan." Ya dama Momi kai ta sa hannu ta share hawaye ta wuce sumi sumi, sannan ta jiyo ta kalli yadda suka tsaya charko charko suna kallon ta. Wani matsiyacin murmushi ta yi irin na neman tsokanan nan, sannan ta Masaddiƙa da Luba gwalo. Da sauri Luba ta ce, "Momi, kin ga tana mana gwalo ko?" Da sauri auta ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga. Ƙofa Luba ta yi cikin kunkuni ta ce, "Wallahi gamuwa ta da ke ba za ta yi kyau ba. Na kama yarinya wallahi sai ne mata jina jina, sai dai duk abin da za a min amin." Cike da fushi Momi ta ce, "Mafashi, in baki da ke ta bakin raina Allahn da ya halicce ki, shegiyar yarinya yar bala'i kawai, da katon kanta kamar na giginya." Buɗe ƙofa Luba ta yi ta shiga tana magana cike ciki tana kunkuni ta ce, "Ba dai kaina ba, kan autanki dai." Daga murya Momi ta ce, "Me kika ce don ubanki?" Turo baki ta da kyar ta ce, "Ai ni ba da ke nake ba, ki ma yi ki ga in ban zubar miki da haƙora ba da ranan nan." Momi ta faɗa tana huci. Ta ba baki Zinatu da tuntuni tana tsaye tana kallon drama ba tare da ta ce musu komai ba ta yi. Ta juya za ta shiga ɗakin, da sauri Momi ta ce, "Zo nan Zina." Juyowa ta yi ta maman tasu kallon haushi ta ce, "Gani Momi." Binta Momi ce da kallo daga sama har ƙasa ta ce, "Na san duk ‘'ya'yana ke ce slow poison wannan da ba ki ce uffan ba, Allah kaɗai ya san me kike haɗawa a ranki. Wallahi ko kurjewa na ga auta ta yi kurjewa na ce to wallahi sai na ci ubanki. Wuce ki je kicin ki haɗo mata abincinta ki kai mata ta ci." Hararan ƙofar ɗakin da autan ke ciki ta yi, ta juya ta hanyar fita daga korido. Kallon Sadiqa da har lokacin ke tsaye idanunta sun cika da ƙwalla ta tsabagen yanda abin da Momi ta ya bakanta mata rai ta yi. Yarinya ta zo ta mata rashin kunya, sannan ta ma wanda za ta aura ya Sadiq rashin kunya. Duk da haka Momi bata ce komai ba. Murmushi Momi ta ta taho wajen kama hannun Sadiqa ta suka fita daga korido suka yi falo. Cike da lallashi ta ce, "Ya isa to, ke kuma ba komai auta za ta yi, ku dinga Jin haushinta ba. Yarinya ce dududu guda nawa take a duniya? Eh, daga ke har Saddiqa ɗin ai duk yayyinta ne. Yi haƙuri kin ji, zan mata magana za ta daina. Wuce ki koma wajen Sadiq, kin bar shi shi kaɗai, kuma ki saki ranki kar ya ganki duk wani iri ya gane akwai matsala. Nuna ma saurayi ake kana tsananin son ɗan uwanka. Tashi ki tafi. Tashi Saddiqa ta yi ta wuce ta fita daga ɗakin deep down bata haƙura ba, ta yi alƙawarin sai ta ci uban Auta wallahi. Fitowa da Zinatu sai daga kicin riƙe da plate da jollof rice ke kai da yaji fried plantain aka yi sa Momi ta ce, "Haka zaki kai mata abincin kamar zaki kai ma awaki? My friend, go back to that kitchen, ki ɗaura abincin nan kan tire, ki ɗauko mango juice ɗin da na haɗa mata ki ɗaura akan da glass cup, ki kuma sa mata salad, ki sa ko mata nama guda biyar, kin san tana son nama." Juyawa Zinatu ta yi tana kunkuni ta ce, "Sai ka ce president zan kai ma abinci." Kasancewa Momi bata ji ta bai sa ta gyara zama ta ci gaba da kallon da take. Jin Zinatu ta sake fitowa yasa ta dago kai, ganin ta yanda ta ce yasa ta ce, "Kuma wallahi ko kallon banza kika mata sai na ci ubanki. Kina bata abincin ki fito, kina ji na ko? Ban so a dame ta, bacci za ta yi." Gyaɗa mata kai ta yi corridor. Buɗe ƙofar ɗakin Zinatu ta yi, babu kowa a ɗakin sai dai karan saukar ruwa da ta ji, alamun tana wanka. Ɗakin fes fes sai kamshi yake, fentin ɗakin off white ne, sai ɗan gadonta da ke da girma normal normal, an shimfiɗa bargo cotton ɗinsa kuma combination of white and mustard. Kana shiga ɗakin zaka gane mai ɗakin na son these two colors, white da mustard. Ƙarasawa ciki Zinatu ta yi tana kallon cookie jar da ke kan bedside drawer, ta ɗauko rabi ba su yi ba. Su ma suna da cookie ɗin da Momi ke ajiye musu a ɗaki yara su dan sami kayan ƙwalama, bar su har sun cinye nasu da yake su uku ne da ita, sai ya Luba da ya Sadiqa. Ita ko Auta ɗakin ta ita kaɗai, duk da ma tsabagen rigima da faɗan da suke yi ne sa Momi ta raba musu ɗaki, bar duk da haka shegiyar bata iya kwana ita kaɗai ɗakin, kawai zaman ta ciki da rana ne kawai, dare na yi take yin ɗakin Momi. Momi ma sai ta yi bacci take iya sneaking out ta tafi ɗakin babansu in yana garin, in kuma baya nan to tare suke kwana. Ajiye mata abincin ta yi akan gado, daidai lokacin ta buɗe ƙofar bayin ta fito daure da Masar tawul ɗinta a ƙirji da ya saukan mata iya cinya. Tana kallon Zina da ta ajiye mata abincin tana turo baki, ta karaso ciki tana hararar ta ce, "Me kike min a ɗaki na? Ɗakin ki ne eh, ki fita ko na haɗa ki da Momi wallahi." Hararar ta Zina ta yi sai kuma ta yi murmushi cikin lallaba ta kalli jar ɗin cookies ɗin ta ce, "Auta, in ɗibi cookies ɗinki?" Wani kallo Auta ta mata sai kuma ta ɓalla mata rara ta zauna kan gado abinta ba tare da ɗaukan tire ɗin ta ɗaura akan cinya za ta fara ci. A hankali Zinatu ta zauna kusa da ita, murya can ƙasa irin muryar begi begi ɗin nan ta ce, "Haba ƴar ƙanwata Rahima na, in ɗan ɗauka tu kaɗai zan ɗauka, namu fa ya ƙare ne, please." Turo baki ce ta maƙe mata kafaɗa a shagwaɓe ta ce, "Ba ku suna ba, Momi kaɗai ke suna a gidan nan, ku yi ta sa Daddy na min faɗa. Jiya sai da kika ja Daddy ya sa ni neman ki wanke, ban san wani gulma kika yi ba, ba zan bayar ba." Da sauri Zinatu ta ɗaura hannunta kan kafaɗarta, a ranta cewa take shegiya mai shegen kafiya wacce ba ta mantuwa kawai, zaki gane kurin ki ne yau. Cikin sigar lallashi ta wani jawo ta jikinta ta ce, "Kai Allahu Rahima, to ki yi haƙuri, ba zan ƙara faɗa mai bikin ji autan mu, yi haƙuri in ɗauka eh autan mu da Momi da daɗin mu." Wani irin murmushi ta yi cike da jin daɗi da gyaɗa mata kai tana gyara zama ta ce, "Ɗauki can na baki duka." Tashi Zinatu ta yi da sauri cike da jin daɗi ta wurin jar ɗin ta ce, "Thank you Rims." Auta ta ɗebi cookies ɗin ta hanyar fita daga ɗakin, sannan ta juyo ta kalle ta, ganin bata fara cin abincin ba tana kallon abincin da ta ci abincin mana. Ya tsine fuska ta yi ta ɗago kanta ta kalli Zinatu ta ce, "Ya Zina, the food smell perfect wallahi." A ran Zina ta ce, "Mayya ba ya Zina ba ko anti Zina zaki ce min, ba zan ji tausayin ki ba. Kin saba kira na ai gatse." Hancinta kamar na aljana har ta ji kamshin yajin, murmushi ta ce, "Come on, ai Momi bata bari a sa yaji, ta san baki san yaji. Ci babu yaji ko kaɗan, na tafi." Gyaɗa mata kai ta ɗebo rice ɗin ta kai baki. Mai da ƙofar Zina ta ta rufe. Bayan ta fito ta kafa kunnenta jikin ƙofar tana murmushi kamar an mata kyautan Maka. Ba a banza Momi ke ce mata kunama slow poison ba, sai ta yi ba za ta taɓa cewa ita ba ce ko za ta iya ba. Su Saddiƙa da Luba biye mata suke yi su yi ta hauka tana haukata su, ita kwacin ubanta take ta ƙarƙashi. A hankali take tauna shinkafan dan ba ta iya cin abinci da sauri-sauri ba. Wani irin masifan yaji ta ji wa a bakinta kamar an niƙa attaruhu buhu ɗaya a abinci yasa ta feso abincin waje da gudu. Da sauri ta ɗau mango juice ɗin da ke kan tire ɗin ta kwankwaɗe tana mishi da sauri da sauri. Ajiye kwaf ɗin ta yi, ganin bata daina jin yajin ba yasa ta shiga hura ma bakinta iska. Ta wani irin zabura ta miƙe tire da abincin duka suka fi Kifo ƙasa tana nishi fas fas. Idan akwai one thing da her body baya iya tolerating in this life is pepper. Wani irin ihu ta kurma tare da fashewa da kuka tana kiran Momi. Hakan yasa Zina ta kwasa da gudu tana dariya. Ta ɗakin su ranta fes ta yi maganin mara kunya. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.